To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ɗan uwa Dr. Hussaini, ko shakka babu na yi mamakin jin waɗannan maganganun daga gare ka. Kuma kai tsaye ka sani cewa kafin ka yi bidiyo akan inkari akan wani abu da ya shafi fim, na riga ka yi. Na riga ka rigima da su akan cewa kaza ba daidai ba ne. Da haka ba wai na zama lauyansu ba ne, kuma kai ka san wannan, kuma duk TikTok an san ni da wannan. Amma wannan maganar da kai babu ƙwayar zarra na ilimi a cikinta. Ajaban a ce ma, wato ina nufin abin mamaki a ce ma ɗalibin ilimi ne i wannan maganar. Wannan maganar sam babu ilimi babu a cikinta ko ƙwayar zarra. Bidiyon da kai ya kai minti 3 ko sama da haka, amma iya ɗan inda na yanko ɗin nan aka ji. Ina da mu'akazat, wato akwai kurakurai masu muni da zan ambata kusan guda uku ko huɗu a iya wannan gaɓar da na ambato. Kaga dai ko minti 1 ban ɗauko ba, kuma wallahi ragowar zuwa ƙarshen ma akwai kurakuran barkatai. Wataƙila in ta kama zan ciro su a bidiyo na gaba. Amma na farko, kowa ya ji abi a wannan gun da na yanko akwai gaɓar da ka ce shi ɗin musulmi ne. Ka gaya mun gurin da aka ce idan musulmi ya mutu a bai Allah zaɓi a ce duk abin da ya ga dama ya mar. Ba za ka kawo wannan ba. Mu abin da muka sani ma, wanda ma ba musulmi ba, wanda ma ba musulmi ba, annabi ya ji ya roƙan masa gafara har Allah ya hana shi. Saboda ita rahamar so ake kowa ya samu ɗaya. Na biyu, musulmi munafiki wanda Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafikan Madina, laifin da yake yi kaba'ira ne, munafunci ne a ƙadi, munafunci ne babban munafunci na kafirci. Amma saboda ya sa iya cikin musulman, amma da ya mutu annabi kuma ya sani, amma ya masa sallah, ya masa kaza, ya masa kaza. Aka ce saboda me? Ya ce saboda kar a ce musulmai ma ne musu kaza, dan a zahiri musulmi ne. To ka ce wannan a zahiri musulmi ne, kuma shi ba ma baya aikata irin laifin Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Amma mu mun ga Abdullahi bin Ubayy bin Salul annabi ya ne ya roƙa masa gafara ko kuma ya masa sallah ko kaza ko kaza. Wannan abin ba za ka kawo a tarihi ɗaya da imai mai wani mai laifi ya mutu. Ibn Taymiyyah ɗan bid'a ya mutu, ya je ya yi mata ta'aziyya, ya roƙa masa gafara. Sai Ibn Qayyim suka ce me yasa mutumin da kake yaƙi da shi kace ɗan bid'a ne kuma ka roƙa masa gafara? Ibn Taymiyyah ya ce saboda wataƙila har ya mutu bai gane akan bid'a yake ba. Abin da yake kai, inda ni ne na mutu akai kafirci ne, tunda ni na fahimci kafirci ne, amma wataƙila shi har ya mutu bai gane haka ba. To balle wanda shi wannan musulmi ne a garin musulmi. Na biyu, kalmar da ka faɗa ga Ubangiji cewa duk abin da iga dama imar, ita ma rahin ladabi ce ga Ubangiji. Ba za ka taɓa kawo a tarihi waye ya gaya ma a babin addu'a ana gaya wa Allah wannan kalmar, duk abin da ya ga dama ka yi. Misali, ko mahaifinka ne ka tarar ƙaramin ƙanan ka yi man laifi, wasu 'yan gidan suna cewa baba ya haƙuri, baba ya haƙuri, kai da tausayi ne ka miƙe ka ce duk abin da ya ga dama ka yi mar. Rahin ladabi kai wa babanka ko kuma ladabi kai masa? Ka miƙe ko ka leƙo daga ƙofar gida ka ce da babanka kar ka haƙura, duk abin da ya ga dama kai mar, duk abin da kai mar daidai ne, bai kyauta ba, yi mar duk abin da ya ga dama. Za ka ga babanka haka? Rahin ladabi ne ga Ubangiji. Na uku, abin da shi wannan a ka fahimci wani abu, ita harkar fim tana kaba'ira ce, ma'ana laifi ne, amma kaba'ira ne domin ka ce tunda ya mutu a fasikanci. Amma ya kamata da tausayi ne gane cewa sai dai a cikin fim ka aikata kaba'ira, amma ba shi ɗin fim, ba shi fim ɗin ba ne kansa kaba'ira ɗin. Sai dai a cikin fim ɗin ka iya aikata kuma kaba'ira, domin a cikin fim ka iya ganin wani misali ya rungumi mace, ka kaba'ira ya aikata. Amma yanzu aka hasko Kabiru na Congo ko wannan malam ɗin, malam waye yake, wani mutum mai gemu haka, sai aka hasko shi a gaban ɗalibai a aji, amma fim ake yi, iya jawo ko a kotu iya jawo ayoyin rabon gado yana fassara su, kaga fim suke yi. To ka kaddara ma fim laifi ne, amma nan gurin kaba'ira malamin ya aikata. Abin nufi, harkar fim idan na sallama maka misali, ai na riga ka cewa laifi ce a gona, amma kaba'ira ce. Sai dai fa to ka ce ya mutu yana fasikanci, to fasikancin wani iri? Ai dai fasikancin mun san akwai ƙarami akwai babba. Ai fasikanci kai ma sai ka mutu kana yin wani, ni ma sai na mutu ina yin wani, ina mutu ina yin wani.
Domin fasikanci yana nufin alkuruju an da'atillah. Kawai in dai kai wani abu wajen yi wa Allah da'a, fasikanci ne. In dai ka aikata wani abu wajen da'a ga Allah, fasikanci ne. Kai ma kullum sai kai fasikanci. In dai ka faɗi fasikanci ne da ma'anar ta fasikanci, kullum sai ka yi. Domin ko wani abu ka kalla wanda Allah ya hana a kalla, kana sani, ka yi fasikanci. Ko wata kalma ka faɗi wacce Allah ya hana a faɗa, ko wata shiga ka yi, ko wani zance kai, duk abin, ko a kasuwa, ko wani alƙawari, duk abin da ka aikata wanda Allah bai yarda da shi ba, fasikanci ne. To ina so in gane wannan, ka fahimci wani irin fasikanci mutum yana yi da za a ce ba za a roƙon gafara ba? Dr. Husaini, abin da ake yi idan aka yi mutuwa irin wannan, sai ka yi amfani da mutuwar ka nuna wa abokan sana'a cewa to kun ga dai ga wani ƙarshen sa yanda ya kama. Bayan ka roƙon maka gafara, sai wa'yancan su ji a jikinsu, ko dai su daina ko su gyara abin da suke yi. Ya za ka ce?